Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Muhammadu Buhari dai Allah ya mai rasuwa. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya yafe masa kurakuransa. Allah ya gafarta masa. Allah ya goge masa zunubinsa. Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya faɗaɗa kabarinsa. Allah ya sa kabarinsa ya zama rauda ne min riyadil janna. Allah ya bashi aljanna. Allah ya bashi aljanna. Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nasihar da nake so in mana kai tsaye, ba kai sunkuya ba, in ji Malam Bahaushe, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa kar mu sake mu zagi wanda ya rasu, domin in muka yi haka za mu cutar da waɗanda suke raye. Ba wanda zai so babansa ya rasu kuma ya ga ana zagin baban nashi, haka ne? Ko da ma misali kaddara ba inda annabi ya hana a zagi mamaci in ya kama a zage shi. To ba za ka so kai kanka a ɗabi'ance, bi ɗabi'atil hal, ba za ka so babanka ko ba musulmi ba ne ka ji ana zage shi, tunda har annabi sallallahu alaihi ya hana a zagi kafiri saboda ɗan shi. Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma abin da 'yan Najeriya, wato shi wani irin mutum ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa soyayyar al'umma lokaci ɗaya, kuma ya sa masa ƙiyayyar al'umma lokaci ɗaya. Amma mu abin da muka yi imani da shi, gwargwadon abin da muka sani, shine abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Shugaban ƙasa Janar Muhammad, ko da yake ya ce baya so a riƙa kiran shi da janar, to amma tun da ya rasu Allah ya ji kansa, Alhaji Muhammadu Buhari, lallai duk wanda ya ce maka mutumin banza ne to ya yi ƙarya. Abin da nake nufi da mutumin banza, ɓarawon gwamnati, mai cin rashawa, mai almundahana, mai kaza mai kaza. Duk wanda ya ce maka Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, marigayi, har ya zama marigayi, kai duniya kenan. Duk wanda ya ce maka Buhari ɓarawo ne, ƙarya yake. An fahimta? A abin da muka sani, abin da kowa ya sani a ƙasa. To kaga wannan kawai ya ishe shi shaida. Abu na biyu shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulkin Najeriya a soja a waɗancan shekarun 40 da wani abu, 40 baya, haka ne? Yanzu ya dawo zai sake mulkan Najeriya a wani yanayin da Najeriyar yau, kamar yadda ya faɗa da bakin shi, duk masu ziyararsa bayan ya sauka daga mulki, mafi yawan abin da yake gaya musu inda sun samu tattaunawa da shi, yakan ce ya yi mulkin Najeriya lafiya, ya gama lafiya, amma sun yi mulkin ba su san Najeriya ba irin ta da bace. To lallai ya zo ya samu Najeriya ta cika da mutanen banza. Mulkin kewaye yake da mutanen banza, kewaye yake da ɓarayi, kewaye yake da karnuka, kewaye yake da mujrimai, kewaye yake da fasikai. Ba yadda mutum ɗaya zai iya gyara abu. Amma lallai duk wanda zai wa kansa adalci ya san cewa bawan Allah nan, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo ƙasan nan da kyawawan manufofi na gyara ƙasan nan, na maida ta turba. Kaɗai bai samu bitana ba, ma'ana bai samu mataimaka na gari ba. Wannan kuma haka Najeriya take.